Shari'a kan cin amanar ƙasa. Jami'an 'yan sanda sun harba hayaƙi mai sa hawaye tare da kama wasu daga cikin waɗanda suka shiga wannan zanga-zanga. Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da rahoto daga Abuja.
Masu zanga-zangan kenan da suka fito da sanyin safiyan yau don nuna buƙatar su na a saki Nnamdi Kanu. Sai dai tun kafin zanga-zangar ta yi nisa jami'an tsaro suka tarwatsa su. Jagoran zanga-zangar Omoyele Sowore ya yi Allah wadai da abin da jami'an tsaro suka musu, ya kuma ce al'adansu ne na su farwa masu zanga-zanga ba tare da wani dalili ba.
It is customary with our security forces. They attacked us unprovoked, and we will go around this city today until the city is shut down.
Shi ma wani mai suna Andy Chinedu da ya sha bargwadon tsohuwa yayin zanga-zangan ya shaida cewa
Ogini mere this government, eh? Abu da muna yi fada muna ce a sake wannan mutum. In kun saka mana tear gas, za mu zo gobe, za mu zo gobe wani gobe.
To sai dai wasu kuma na bayyana ra'ayinsu da cewa ba sa goyon bayan a saki Nnamdi Kanu bisa irin nasu dalilan. Ga abin da shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa, Comrade Jamilu Aliyu Charanchi, yake cewa.
A ce mutum ya fito ya yi zanga-zanga da sunan a saki wato shugaban 'yan aware Nnamdi Kanu, wannan babban kuskure ne kuma wannan son zuciya ne. Mutumin da ya kasance kalaman shi da ayyukan shi suka sanadiyyar mutuwa saboda mutum 1,200.
Masu zanga-zangan sun sha alwashin za su ci gaba da fitowa. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To a Najeriya dai ƙungiyar Serap mai rajin tabbatar da daidaito a shugabanci ta baiwa shugaban majalisar dattijan ƙasar Godswill Akpabio da takwaransa na wakilai Abbas Tajuddin wa'adin mako ɗaya kan su bayar da bahasi kan bacewar naira biliyan 18 da miliyan 600 da aka ware don aikin gyaran majalisun. Cikin wata wasiƙa da Serap ta aiki ga majalisun biyu jiya Lahadi ne ta bayar da wannan wa'adi bayan wasu bayanai da ke ƙunshi a rahoton shekara-shekara na ofishin babban mai binciken kuɗi na gwamnatin tarayyar Najeriya da ke nuna yiwuwar watandar wasu kuɗaɗe da suka yi batan dabo. Yayin da jama'ar ƙasar Kamar ke ci gaba da dakon sakamakon zaɓe daga hukuma, ɓangarorin da ke goyon bayan manyan 'yan takara na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu da kuma zargin juna dangane da makomar zaɓen. Lurwanu Usman Shehu na ɗauke da rahoto daga Garwa.
Ciroma Bakari na zargin hukumar zaɓen ƙasar da tafka magudi a gundumomi 18 daga cikin 58 da ke aiko da sakamako kai tsaye zuwa ɗakin tattara sakamakon zaɓe na ƙasar. Alhaji Bala jigo ne a jam'iyyar ta Ciroma.
Eh to mu da malamin muke kira gare su ana su yi adalci, kada su bi abin suka saba yi ne. Dama wannan sun saba yi yau shekara duk 40 da wani abu suka yi akan kargar mulki, wallahi in ba maguri ba suka yi wa Kamto, haka suka yi wa John Fru Ndi, kowa na sanin da wannan.
Ibrahim Talba shine wakilin jam'iyyar RDPC a ɗakin tattara sakamakon, ya mai da martani kamar haka.
En dépit de ce qu'on entend,
Abin da suka saba faɗa ne, mu muna jiran sakamako a hukumance, su sun fara tsorata ne daga sakamakon da suka fara gani.
Il faut vérifier tout et c'est contradictoire.
Alhaji Abashe mai sharhi ne akan siyasar ƙasar.
Don ganin abin da ya faru shekaru 7 da suka wuce, shi isa yi wannan magana. Don kowane wakili jam'iyya na riƙe da sakamakon zaɓensa a hannu. Hujjojin ne suka sa shi yi maganan ai.
A ƙarshen mako ne wakilan jam'iyyar ta Ciroma suka fice daga zauren tattara sakamakon. A tsarin dokar ƙasar Kamaru, majalisar tsarin mulkin ƙasar ce ke da alhakin bayyana sakamakon zaɓe a hukumance. Ana sa ran hukumar za ta gama tattara sakamakon zuwa Alhamis kamin ayyana wanda ya lashe zaɓen ƙasar. Rilwanu Shehu Usman, Garwa, RFI.
Ta gwamnatin jamhuriyar Nijar ta kafa wani kwamitin ƙwararru wanda ta ɗora wa alhakin sake rubuta tarihin ƙasar, lura da cewa mafi yawan abubuwan da ake faɗa a game da wannan ƙasa a halin yanzu turawan mulkin mallaka ne suka rubuta shi. Masanin ilimin zamantakewa Dr. Sani Yahaya Janjuna ya ce zaunawa domin sake rubuta wa Nijar tarihi abu ne da ke da matuƙar muhimmanci. Ga dai abin da ya shaidawa a RFI Hausa.
Rubuta sabon tarihin ƙasar Nijar abu ne mai mahimmanci don saboda tarihin da ke da kwai tarihi ne yanda Turawa suka ga dama suka aza mana shi. Abubuwa ne waɗanda za a cewa wanda suka shahi kamar daula-daula waɗanda an ka samu cikin tarihin duka dai kamar al'ummominmu nan ga. Ai in tarihi za a rubutawa, ɗan ƙasa shi zai rubuta tarihin nashi na ƙasar shi. Amma idan wani wanda ma har ma a ce ya yaƙe ka kuma ya ci nasara bisa gare ka.
Shi zai rubuta maka tarihinka, kai da kanka ka san cewa da wuya shiga wani zarumtakarka ko shi hiddo wani abu naka na kirki. Amma sai dai abin da ya kamata, idan ko da ɗan ƙasa ne zai hidda tarihin ƙasar shi, ɗan al'umma zai hiddo tarihin al'ummar shi, ya kamata a ce shi kan kanshi kashi son rai ciki. Shi hiddo abu yanda yake zunzurutun shi, don saboda kowace al'umma akwai nata ƙarhi kuma akwai nata balshe.
Kalaman Dr. Sani Yahaya Janjuna. A Malin, mayaƙan JNIM da ke ikirarin jihadi sun sanar da sanya sabbin dokoki ga matafiya, inda suka ce dole ne mata su riƙa sanya hijabi, lamarin da ya janyo cece kuce da fargaba tsakanin al'umma a sassan ƙasar. Hauwa Halar Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Sanarwar kakaba sabbin dokokin da mayaƙan JNIM da ke da alaka da Alka'ida suka yi kan matafiya a Mali ya janyo zazzafar muhawara a ƙasar a wani ne da suke ci gaba da ta'azzara hararen su a sassan ƙasar ta yammacin Afirka. Tuni wasu jama'ar ƙasar da suka nemi a sakaye sunan su saboda dalilai na tsaro suka ce ba za su ba da kai bori ya hau ba, yayin da wasu ke cewa ba su da yadda za su yi face amincewa da sabbin dokokin na JNIM. Wata mata da RFI ta tuntuɓa daga birnin Bamako ta ce mayaƙan ba su isa sauya mata ɗabi'ar ta ba ta rashin saka hijabi. Shi kuwa wani magidanci cewa ya zai tilasta wa mai ɗakinsa sanya hijabi a duk lokacin da za su fita, saboda gwamnati ba za ta iya kare su daga barazanar mayaƙan ba. Baya ga tilasta wa mata sanya hijabi, mayaƙan na JNIM sun ce dole ne kamfanonin sufuri su yanke duk wata hulɗa da jami'an tsaron ƙasar, kuma kawo yanzu hukumomi ba su ce uffan ba game da sabbin dokokin. Ɗaruruwan mazauna ƙauyuka da dama a Mali ne ke rayuwa ƙarƙashin ikon mayaƙan da ke ikirarin jihadi, inda suke cimma yarjejeniya da su domin su ba su damar yin noma da kiwo a yankunan su tun bayan da suka zafafa hararen su a 'yan kwanakin nan.
To kotun kundin tsarin mulkin Benin na nazartar ɗaukaka ƙarar Renard Agbaje bayan ɗan majalisa Michael Sajino ya janye daga mara baya gare shi a takarar shugabancin ƙasar, daidai lokacin da ake gab da kaɗa gangar babban zaɓen ƙasar ta yammacin Afirka da zai gudana a watan Afrilun baɗi. To jami'an tsaron gabar ruwan Spain sun sanar da ƙwace wasu jiragen yaƙi har guda 10 da suka ce haɗaɗɗe daular Larabawa ce ta aiki wa sojojin Marshal Haftar na gabashin Libya. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk inda buƙatar Amerika ba za ta biya ba.
Jaridar Italiya ta Foglio da ta bayyana hakan a ƙarshen mako ta ce tun a watan Agustan da ya gabata ne dakarun tsaron gaɓar ruwan Italiya suka kama jiragen ruwan 10 a tashar jiragen ruwa ta Ceuta, ciki har da na sintiri. Jaridar ta ce sojojin Spain sun ɗauki matakin ne la'akari da takunkumin hana shigar makamai da aka kakabawa ƙasar Libya tun a shekarar 2011. Jiragen da aka kera a Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa na kan hanyar su ta zuwa Benghazi domin miƙa su ga sojojin Marshal Khalifa Haftar da ke iko da gabashin Libya. A cewar jaridar, dukkan jiragen ruwan da aka kama na ɗauke da tambarin TBZ da ke nufin rundunar Tariq bin Ziyad da Saddam Haftar ɗaga Khalifa ke jagoranta. Rundunar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zarga da laifukan yaƙi da kuma cin zarafin bakin haure. Sai dai kuma ita ce ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta wakiltawa wani ɓangare na aikin kula da hanyoyinta don daƙile ƙwararan bakin haure.
To sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya gana da takwaransa ta Liberia Sarah Nyanti a ƙarshen makon jiya kan yadda Amurka za ta taimaka wa ƙasar wajen bunƙasa ayyukanta na haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Ganin cewa 'yan watannin baya-bayan nan Liberia ce ƙasa ta biyu da Amurkan ta tuntuɓa kan yarjejeniyar haƙar ma'adanai, ya sa muka nemi jin tsokaci daga Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Duk inda buƙatar Amerika ba za ta biya ba, to Amerika ba ta a wurin. Wannan dalilin shi yasa kaga tana tallaftawa ƙasashe a haraji, kuma at same time ta janye duk wani tallafi da take ba ƙasashen Afirka da ke ganin kawai bata lokaci ne da kuma asarar kuɗaɗe. Bayan ta gama duk barazanarta, to kuma yanzu ta dawo take sa hannu da wasu ƙasashe domin biyan buƙatarta. Ta je can, ta je can, ta je Congo Brazzaville, ta je Liberia, yanzu ana tunanin ta to West Africa, kila ƙasa ta gaba wadda take da arziki shine Najeriya. Abu dalili na farko shine ci gaban tattalin masana'antu na America ba zai yiwu ba idan babu ma'adanai daga Afirka. Abu na biyu, sun fahimci China tana ta ƙoƙarin mamaye Kasuwanci da hada-hada ta ƙasashen Afirka. Dalili na uku, yanzu tunda Amerika ta zo ta yanke hulɗa da ƙasashen duniya, to idan ba ta zo ta ci gaba da inganta dangantakar da ke tsakaninta da ƙasashen Afirka ba, to wannan abin ma zai iya ba Amerika matsala.
Kalaman Dr. Amina Harbau. Daidai lokacin da zaɓe yake ci gaba da karatowa a Ivory Coast, wasu alƙalman kamfanin dillancin labarai na AP ya nuna karuwar har-haren 'yan ta'adda, galibi waɗanda ke tsallakowa ƙasar daga Burkina Faso, wanda aka fara gani tun daga harin Kafolo cikin shekarar 2020. Kuda ke mahukuntan Abidjan sun ɗaurara matakai akan iyaka don kaucewa kwararowar ayyukan ta'addancin daga ƙasashen Sahel. Ma'aikatar lafiya a Namibia ta tabbatar da ɓullar cutar ƙyandar biri a birnin Swakopmund, ko da yake babu cikakkun alƙalman mutanen da suka kamu da wannan cuta ko kuma waɗanda suka mutu. Manyan manzannin Amurka da ke shiga tsakani wajen tabbatar da zaman lafiya a Gaza da kuma aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas sun isa birnin Kudus domin ganin irin ci gaba ko kuma matsalolin da ake fuskanta a wannan yarjejeniya. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
Ziyarar ta Steve Witkoff da sirkin Donald Trump Jared Kushner na zuwa a daidai lokacin da Isra'ila ta ce ta kawo ƙarshen hare-haren da ta kai a ƙarshen makon da ya gabata, wanda ya halaka akalla Falasɗina 40 da kuma sanar da buɗe mashigar Gaza ta Kerem Shalom domin ci gaba da kai kayan agaji ga mabukata. Bangarorin biyu da ke rikici a tsakaninsu, wato Isra'ilar da Hamas, duk sun sake jaddada aniyarsu ta ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar. Yayin da shi kansa shugaban Amurka Donald Trump da ya jagoranci shirin ya shaida wa manema labarai cewar har yanzu shirin na aiki. Trump ya ce suna fatar ganin shirin ya zama mai inganci da kuma tabbatar da zaman lafiya ga Hamas, kuma ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen aiwatar da shi. Hukumar tsaron Hamas da ke kula da Gaza ta ce akalla Falasɗina 45 Isra'ila ta kashe a hare-haren da ta kai jiya Lahadi, yayin da Isra'ilar ta ce tana nazari akan illar da harin ya haifar. Kamfanin dillacin labaran Faransa na AFP ya ce hana manema labarai zirga-zirga a Gaza yasa bai zai iya tabbatar da wannan adadi ba. Shirin tsagaita wutar da ya fara aiki daga ranar 10 ga watan Oktoba ya kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 2 ana fafatawa.
To wasu bayanai daga Gaza sun ce mahukuntan Isra'ila sun amince da buɗe mashigin Kerem Shalom da kuma Kissufim da bayar da damar shigar da kayan agajin abinci da magunguna zuwa yankin wanda ya game da yaƙin shekaru 2 daga ƙasar ta Yahudu. Buɗe mashigan biyu na zuwa ne duk da ci gaba da kasancewar mashigin Rafa daga ɓangaren Masar a kulle. Haka zalika bayan hare-haren da Isra'ila ta kai wanda ya kashe tarin Falasɗinawa duk da yarjejeniyar da aka cimma ta kawo ƙarshen yaƙin ɓangarorin biyu. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce ko shakka babu zai halarci ganawar shugaba Donald Trump na Amurka da Vladimir Putin na Rasha a Budapest, matakar ya samu goron gayyata daga shugabannin biyu. Donald Trump na Amurka ne ya tsara wannan ganawa wadda ya ce za ta gudana cikin 'yan makonni masu zuwa da nufin kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine da Rasha baya da Kyiv ta mika buƙatar sayan manyan makaman tsaron sararin samaniya har guda 25 daga Washington. Jam'iyyar Kwaminisanci ta China ta faro wani gagarumin taron siyasa da za a shafe kwanaki 4 ana yi, wato daga yau Litinin har zuwa Alhamis 23 ga watan da muke na Oktoba, don tattauna muhimman sauye-sauye ga tafiyarwar ƙasar na shekaru 5 masu zuwa, daidai lokacin da duniya ke ganin sauye-sauye a kasuwanci da ma dambarwar ƙasar da Amurka. Taron wanda shine karo na 20 da jam'iyyar ke jagoranta kuma karo na 15 da ake zaman tsara lamarin tafiyarwa na shekaru biyar-biyar da China ta faro aiwatar da shi fiye da shekaru 40 da suka gabata, zai duba batutuwan tattalin arziki, zuba jari da ma tsarin bayar da rance. Labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na RFI. Taken labarin wasanni muna kuma tare da Nura Ado Suleiman, barka da shigowa.
Barka da ƙoƙari.
An gaishe ka.
To bari mu fara da waiwayar wasan jiya na gasar Premier Ingila wanda Manchester United ta baiwa Liverpool mamaki a gida da kwallaye 2-1. A iya cewa wannan wasa shine ɗaya daga cikin mafiya kyau da Ruben Amorim, wato kocin Manchester United din, ya jagoranta. Kuma kar a manta cikin wanda suka ciwo United kwallaye har da fitaccen dan wasanta
Harry Maguire.
To bari mu je ga Morocco, inda sarkin ƙasar na shida yadda kansa ya jagoranci jinjina wa tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar bayan da suka lashe kofin gasar duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20 a tarihi, karo na farko kenan da suka kafa shi. To rabon da wata ƙasa dai daga Afirka ta lashe irin wannan gasa tun Ghana a shekarar 2009. To.